أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Talata, 11 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1438, wanda ya daidai da 6 ga watan Jun, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, na da shekaru 2017. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Kokorot a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja, wato watan Ramadan. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya muna jagora a cikin karatunmu. Muna cikin tafsirin aya ta 123 a Suratul Baqara, wadda Allah Maɗaukakin Sarki yake karantar da mu wata sifa daga cikin sifofin wannan yinin na kiyama. Ya ce, wattaku yawman, ku ji tsoron wani yini, wanda wannan yinin azimu sha'an, yini ne mai girman sha'ani. An zo da shi na kira a nan domin a nuna irin girman da ke ga wannan yinin, wanda la tajzi nafsun an nafsin shay'a, wata rayuwa ba ta amfanar wata rayuwa da wani abu, wala yuqbalu minha adlun, kuma ba a karɓar fansa a cikin wannan yinin. Wani ba zai fanshi wani ba. Wanda ya cancanci azaba zai ɗauki azaba shi da kanshi, wanda bai cancanci azabar ba kuma ba za a mishi azaba domin ubangidan shi ko kuma wani wanda yake ainihin ƙarƙashin shi. A'a, kowa za a yi mishi hisabi ne gwargwadon aikin da ya yi. Wala tanfa'uha shafa'atun, kuma ceto ba ta da amfani a wannan yinin, wala hum yunsarun, ko ba a ainihin taimakon su. Wanda muna cikin tafsirin ayar inda muka ɗauko bayanin mutuwa ma har zuwa yinin na kiyama, domin mu ƙara tunatar da kanmu irin girman da ke ga yinin. Wanda jiya na ɗauko bayani akan tsayuwan nan da mutane za su yi, rana tana gwargwadon mil. Na ce akwai wasu mutane waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ba zai basu su ji wannan zafin ba. Mutane na ta zufa, zufa ya jike ƙasa, zufa ya kai ma mutane har ga baki, wani ma har ga fatar kunne, yana iyo cikin zufa. Zai yi hawaye kuma har hawayen jini.
To amma akwai wasu mutane waɗanda su kan ba za su samu wannan ba. Lokacin da ake cikin wannan zufan, su suna cikin wani central air condition ne. Imamul Bukhari ya zo da hadisi a littafin shi na Sahih, haka ma Imamu Muslim, hadisi mai lamba 1031. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sab'atun, wasu mutane guda bakwai, yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zilluh, cewa akwai wasu mutane bakwai waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki zai musu inuwa a yinin da babu wata inuwa face inuwar shi. Mutane suna tsaye cikin zufa, ana kuka shekaru ɗaruruwa. To waɗannan mutanen su kam suna tsaye ne tamkar waɗanda suke cikin central air condition. Wallahi inuwar Allah ta fi air condition sanyi. Na farko aka ce imamun adilun, shugaba wanda yake adili, wanda Allah ya ɗaura haƙƙin al'umma a kan shi, kuma ya yi iya ƙoƙarin shi wajen ganin cewa ya sauke wannan haƙƙin. Bai yi amfani da shugabancin shi domin tara dukiya da tara jin daɗi ba. Bai yi amfani da wannan shugabancin domin kafa wasu mutane na tare da shi ba. A'a, ya bai wa kowa haƙƙin shi. Domin ko shugaba a yinin ƙiyama zai tashi ne ɗarme da sarƙoƙi ko? Annabi ya karantar da mu haka. In ma dai adalcin shi ya banye shi, ko kuma zaluncin shi ya ƙara tsuke shi a cikin waɗannan sarƙoƙin. Annabi ya ce farkon shugabancin malama, wato zargi ne, sannan tsakiyan shi nadama, sannan ƙarshen shugabancin khizyin yawmal qiyama, wulaƙanci ne a yinin ƙiyama. Mun kuma karanta yadda shugabanni za su hau bisa gada ta siraɗi ko? Inda gadar za ta yi wata girgiza wadda babu wata gaba cikin jikin wannan shugaban face sai ta goce. Idan ya kasance na ƙwarai, sai ayyukan shi na gari su yi mishi jagora, su ce mu je, ba za mu bari ka faɗa cikin wuta ba. Idan ko ba na gari ba ne, to zai tallabi ayyukan nashi su ƙara mishi nauyi, wanda daga ƙarshe za su jefa shi a cikin wutar. To shugaba wanda ya adalci, babu shakka a yinin ƙiyama zai zamo cikin inuwar Allah, inuwar da ta fi central AC, babu abin da ya daɗinta ko babu abin da ya sayinta a duniya. Na biyu kuma shabun na sha'afi ibadatillah, saurayi ne wanda ya tashi a cikin bautar Allah. Mun san shedan ya fi buga gwarjen shiga samari ko? Domin su suke da ƙaranci hankali. Saboda ƙarancin shekaru akwai ƙaranci na experience, don haka akwai ƙaranci na hankali. Su ne suke yawon neman mata, su ne suke sace-sace, su ne suke fashi da makami ko? Yana da wahala kaga an tsallako gidanka, ka diba kaga ɗan shekara 75 ne ya tsallako zai yi sata. Kun ga samari ne. To saurayi ya tashi cikin hanyar Allah, ya zan bai ganin girman komai face addinin Allah. Kun ku ga saɓanin samarin da muke da su a wannan zamanin. Samarin da babu abin da suka mayan gaba face Yahudanci, su ne gaba-gaba gidan ƙwallo, su ne gaba-gaba gidan disco, su ne gaba-gaba wajen kowane irin lalaci. Ka taɓa ganin tsoho ɗan shekara 80 da iyafis yana rawa ga hanya yana tafiya? Kaga baka taɓa gani ba. Su wane ne ke aikata haka? Kaga samari ne ko? Ko baka ganin tsoho ɗan shekara 80 da rigar Ronaldo ya sa wando ya riƙa ƙwallo ya ce fili yayi, ko yana riƙe da takalman ƙwallo? Duka aikin samari ne ko? Waɗanda idan sun gyaru al'umma ta gyaru, idan sun ɓaci kuma al'umma ta ɓaci. To mu kam sai dai kawai mu roƙi Allah, domin ku samarin mu sun ɓaci, lamari ya ɓaci. Yahudawa sun aikata muna abin da sun ka aikata ma Larabawa. Abin da yasa ba mu hangen abin da nake faɗi yanzu, we are step behind, an baro mu da taki ɗaya ne. Amma idan ka je, Balarabe ne ɗan Balaraba, A Jidda nake magana da shi, wai shi bai san da cewa alade wannan haramun ba ne. Alade, don me Allah yake haramtar da alade? Ba shi ya halicce shi ba? Ai shi ya halicci shanu, ya halicci raguna, ya halicci alade, kuma a ce haram ne, shi bai gamsu da wannan ba. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi da baki da baki muke magana da shi. Ku duba ku gani, haka al'amarin yake kasancewa. To za a yi ta samun samari ga su can Egypt, ina yaro ya tashi ce bai yarda da Allah ba, ya ce Annabi Muhammad ƙarya ne ma. Ga su can suna yi. Kuma kai mahaifin shi dole ka ciyar da shi, dole ka shayar da shi, ka yi mai sutura, ka ɗauki nauyin karatun shi. Idan ka ce ba za ka yi ba, akwai NGOs, non-governmental organizations, irin su human rights, waɗanda za su manna ka kotu. Kai tsaye za ka ji kotu ta ɗarme ka shekara kaza. Dole sai ya zagi Allah, ya zagi manzon Allah, kuma ka ɗebo abinci ka bashi ya ci. Akwai ƙungiyoyi ga sunan waɗanda suke ƙoƙarin kare irin waɗannan abubuwan. Akwai wanda na taɓa karanta muna, wanda ma shi ya cire sunan shi ya samu kanshi Makka Fasto ko? Wanda shi ma musamman Makka Fasto yana zage Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga Larabawa nan waɗanda suke ɓatanci ga Annabi. Matan nan Dr. Wafa Sultan ba 'yar Siriya ba ce, Balaraba ce a ƙasar Sham. Amma kuma abin da take faɗi, babu ɗan ta'adda mara imani kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma musulunci kurkuku ne, kuma za su yi tsaye su ƙwato ma mata 'yancinsu daga wannan kurkukun na musulunci. Ta ce kuma musulunci kansa ne a cikin ƙwaƙwalen musulmi, ƙwayaƙwan kansa ne a cikin ƙwaƙwalen musulmi. So akwai ire-iren waɗannan mutanen masu faɗin ire-iren waɗannan maganganun masu yawa, waɗanda ba su da daɗin faɗi. Kana tsammanin Salman Rushdie wani irin mutum ne? Wanda ya zagi Annabi, yanzu haka yana can ɓoye ko? Bai dai fitowa. Musulmi sun sha alwashi in ya fito to sai dai uwarshi ta haifi wani. Wanda yana can cikin ɓoyo. To ga al'amari nan dai kamar haka. Waɗannan samarin da su ake amfani a yi komai. Wanda Annabi ya riga ya ba mu labari, ya ce za a samu wasu samari nan gaba, waɗanda himmarsu launin tufafin da za su sa da launin abinci, su je su yi wasanni, ya ce kuma su ne mafi sharrin halitta. Kawai su je su yi kallon ƙwallo ko su je su shura ƙwallon, su je su yi menene ire-iren ƙwallayen nan ga sunan daban-daban, da wasanni daban-daban, su dawo su yi kwalliya, su yi gayu, suna shan kiɗi da makamantansu, suna takama. In dare ya yi kuma, maimakon a miƙe a yi sallah ko, sai a ɗauki waya a yi ta chatting, ana ta fira da 'yan mata. Waccan ta tura hoton al'aurar ta ga wannan, wannan shi kuma ya ɗauki al'aura ta ya tura ma waccan, a yi ta ture-turen al'aura wa juna. Ga nan cikin intanet, yara 'yan mata wasunsu kamar su haukace. An sun tura ma yaro saurayi fotunan jikinsu, shi kuma ya tura ga intanet. Don haka yarinya ta zama kamar ta haukace. Iyaye sun shiga biɗan magani, ba a asibitin Kwara ba a ina wajen neman magani. Wanda duka lalaci ne na zamani. Wanda ga addinin Allah mu ba haka muka sani ba. To amma kuma Yahudawa sun riga sun canza al'amari. Yaro ya tashi da addinin Allah kam sai dai wani zaɓi na Allah. Akwai wata kisa ta wani yaro wadda gaban dariya gaban takaici. Yaron ya ɗauki waya yana buga ma wata yarinya, yana yi mata ƙarerayi, yana faɗa mata ai Dangote yaron shi ne, sannan wane da wane Kaza kaza kaza, wane da wane kaza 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 kaza, yana taimata ƙarya. Ke ce farin cikin zuciyata, ke ce annurin zuciyata, son ki ya mini kauci, son ki ya mini kauci cikin zuciya menene? Ashe mahaifiyar shi na nan tana kallon shi, ta riƙe baki, kallon shi take haka tana girgizan kai. Yana waiwayowa haka sai ya ga mahaifiyar shi, sai canza magana. Da Allah Muhammad Tukur, idan an ba da assignment ɗin nan ka karɓar minnawa. Yana faɗin haka sai ta ce, oh, ta ce ci gaba da abin da kake faɗi. Ta ce na ji abin da kake faɗi, ka ci gaba, ko ubanka haka ya ai. So kun ga irin wannan duka ba al'ada ce ta gari ba ko? Al'amari ne wanda yake mai muni. Don haka wa shabun, da saurayi, na sha'afi ibadatillahi, wanda ya tashi a cikin bautar Allah. Wa rajulun, da kuma dattijo, qalbuhu mu'alliqun bil masjidi, bil masajid ko? Wanda zuciyar shi mu'allaqun bil masajid, waton an race ta ga masallaci, bi ma'ana kullun zuciyar shi tana masallaci. Dattijo ne wanda maimakon ya shiga uwa duniya sai ya tare masallaci. Idan an yi sallah a zahar yana masallacin, bai fitowa sai ya yi la'asar. Idan an yi magariba bai fitowa sai ya yi isha'i. Idan su bahim ta yi kuma, wanda duk ya zo masallaci zai fara tarar da shi. Kuma akai-akai idan ya samu fursa yakan buɗe Alƙur'ani ya karanta cikin masallaci, maimakon ya mai da hankali 100% ga jaridu da makamantansu, ko kuma a buɗe wata majalisa ko wani dandali inda ake zama a yi tafira. To sai ya kasance dattijon zuciyar shi an rataye ta ga masallatai. To wannan irin dattijon babu shakka yana cikin waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki zai yi mai inuwa a gobe kiyama. Mutane na cikin azaba da ba ne, shi kuma yana cikin central AC na Allah. Wa rajulani, na huɗu, da wasu mazaizai, tahabba fillahi, waɗanda suka so juna don Allah, ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi, sun haɗu don Allah kuma sun rabu ga ainihin abin da ya shafi addinin Allah. Ya kasance suna son junansu ba don komai ba sai don Allah. Kun ga soyayya ta Allah yanzu ta ƙare. Yana da wahala ka ga ana son talaka ko? Ko a cikin gidansu talaka ba kowa ba ne, sai a nuna mishi cewa shi ba kowa ba ne. Shi ne babba ga gida, amma in an tashi lalura ba a tuntuɓa shi. Ƙanan shi da ke da hali shi ake tuntuɓa. Za a wa yarinya aure ƙaunarsu, idan ya zo ya ce to ai a yi auren cikin watan Janwari, sai ƙanan shi ya zo ce a cikin April za a yi. Sai kuwa ce to ai aure cikin Janwari ma bai cika ƙarko ba, ai aure ya fi kyau cikin watan April. Daman da zai canza da baya ce ya dawo Janwari, sai mutane su ce to lalle mun gano kuskure ne muka yi, Janwarin nan ya fi. Don haka talaka shi ko a gidansu sai ya nuna mishi ƙiyayya. Don shi na mutane suka zabura yanzu ta kowane hali mutum sai ya yi dukiya ko? Daɗa ko da kisan kai zai yi, ko tsafi ko bori, ko halbin sama ne, idan dai zai samu dukiya, idan zai samu kuɗi, to za ka ga mutumin yau ya tsaye sai ya same su, domin bai da girma sai da kuɗi. Ba tsakaninka da ɗan uwanka namiji ba, ko tsakaninka da mace. Yau idan ka goyo Sahihul Bukhari bisa kekenka, ka zo ka ce ka je neman aure, da wani gida da wani gida za ka zuwa da Sahihul Bukhari da tafsirin Ibnu Kasir a baka aure? Da wani gida da wani gida ne? Amma idan ka samu ƙatotuwar mota ka shige, kila ko Fatiha baka iya ba, da ka je sai a ce ai na ƙware ne, babu ruwan shi, mutumin kirki ne, wanda kowa ya mishi shi da garin ga mutumin Allah ne.
Wanda ko Fatiha bai iya karanta daidai ba. Amma wannan ya haddace Alƙur'ani, alaramma ne. Ya haddace hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam guda 1000. Ya karance Bukhari da Muslim. Sai haga neman mata ya mishi wuya ko? Saboda ba irin waɗannan ake so ba. Soyayyar da ake yanzu ba ta Allah ba ce. Lokacin da muka tashi neman mamalan Lawal mata, kun ga wahalar da muka yi ko? Ko Alaramma Abdulkayyum, kun ga irin wahalhalun da muka yi. Sai da muka shiga ƙauyuka daban-daban, da ƙyar muka samu. To amma da masu kuɗi ne waɗanda aka sani da manya-manyan gidaje da motoci fa, sai ga tun cikin dangi ma a aiko wannan, gobe a aiko wannan, wadda duk aka aiko a ce an aiko ta ana kiranka, ba wata lalura ba ce. Ta yi wanka, ta yi kwalliya, duk da iska ya wuce sai ta duka ta gaida iskan saboda ladabi. So, saboda mai hali ne, amma idan talaka ne fa, shi kan babu labarin shi. Don haka alarammomi da malaman addini suke da baƙin jini a wannan zamanin. Masu hali, masu dukiya su ne kan gaba. Wani malami ya yi ƙoƙarin ya ga cewa ya karantar da ɗanshi Alƙur'ani ya haddace, shi ne uwar yaron ta tadda fitina, har sai da aka shigo sulhu. Ta ce wallahi ba za ta yadda ɗanta ya zama irin uba ne ba. Uba ne sai a mai da kwana 3 ba a aza tukunya ba. Haka wallahi ita ɗanta ba za a sa shi hadda Ƙur'ani ba, makarantar boko za a kai shi. Aka ce to ai an kai shi makarantar boko, to in ya dawo ya zauna gida ya huta. Amma lalle lalle wannan haddace Ƙur'anin nan ba a sa shi ita, ya zauna ya haddace Ƙur'ani ya yadda bokon ƙarshenta ya zama matsiyaci kamar uba ne. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Wa rajulun, na biyar annabi ya ce da wani mutum da athu imra'atun, wanda wata mata ta nema. Wata mata ta kire shi zatu mansabin wa jimalin, ma'abuciya nasaba da kuma kyawu, kyakkyawar yarinya, ta zo ta neme shi lalaci. Faƙala, sai ya ce inni akhafullaha, ina tsoron Allah. Wanda wannan abu ne mai wahalar gaske. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ma da ya samu irin wannan jarabawar sai da Allah ya jinjina mishi ko? Kuma akan sha'anin macen sai da ya gidan yari. Matar tana neman shi, ta rurrufe ƙofofin gida, ta kikkimtsa, ta yi shiga mai kyau wadda take ganin cewa za ta ɗauki hankalin shi. Amma ina, Annabi Yusuf bai karɓa mata ba. Wanda daga ƙarshe ta ce lalle idan bai karɓa mata ba, to ita ku ta ɗauki alƙawalin sai ta gaba gare shi, domin ko sai ta sa an rufe shi a kurkuku. Har ma yake cewa qala rabbi sijnu ahabbu ilayya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه، وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين.
Allah Maɗaukakin sarki yana mai ba da labari ga abin da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam yake faɗa, cewa Annabi Yusuf ya ɗaga hannu. Ƙala ya ce, Rabbi, ya Ubangiji, asijinu ahabbu ilayya, gidan yari shine mafi soyuwa gare ni, mimma ya da'unani ilaihi, bisa ga abin da suke kira na zuwa gare shi. Wannan matar tana neman zina tare da ni, ni kuma gani annabin Allah, ɗan ɗan annabin Allah, jika annabin Allah, kama kunnen majidaɗin Allah, Annabi Ibrahim.
To ya za a yi in aikata irin wannan aikin? Don haka ya Allah, gidan yari shine mafi soyuwa gare ni. To sai dai ina neman taimakonka ya Allah. Fa illa tasrif anni kaidahunna, idan dai baka kawar mini da makircin su ba, azbu ilaihinna, to zan ainihin miƙu zuwa gare su, zan zubu zuwa gare su, za su samu abin da suke nema gare ni. Wa akun minal jahilin, sai in kasance cikin jahilai. Kun ga shi ma roƙon Allah yake yi ko? Don shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta mata su riƙa shiga ta kwalliya suna hautsinewa da maza. Hautsinewar mata da mazan Allah ya hana ta. Hadisi yana cikin Sunanar Mujtaba na Imamun Nasa'i. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana karantar da mu cewa fa macen da duk ta sanya turare ta fito masallaci, to idan ta koma gida ta yi wankan janaba domin ita mazinaciya ce. To ina ga wadda ta sanya turaren ta fita kasuwa ko jami'a ko ofis? Idan dai za ta fita masallaci kuma, ko masallacin fa masallacin Annabi, Annabi ya ce ta je ta yi wankan janaba, mazinaciya ce. To ina ga sauran gurare? Sannan ga ayoyi daban-daban Allah na hana kwalliyarsu ko? Duk da yake Annabi ya ce sai hakan ta faru. Nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mimilatun ru'usuhunna ka asnimatil buqud. Mata ne waɗanda suke suna sanye da sutura amma kuma tsirara suke, jikinsu ga yanan kwari. Ma'ilatun mumilatun, sun karkace kuma suna karkatowa da wasu. Ru'usuhunna, kanunsu, ka asnimatul buqud, an sa a cuci maza ko? Sun yi kamar tozon raƙumma. Annabi ya ce ba su shiga aljanna ko ba su jin koda ƙamshin aljanna. Alhalin kasancewa ƙamshin aljanna ana jin shi tun daga tsawon tafiya mai nisan kaza zuwa kaza. To ko ƙamshin na aljanna ma ba su ji. Ka ku ga waɗannan matan yanzu ba wasu mata ba ne, ba matan su ‘yan gozi ba ne, matan musulmi ne, ɗiyan musulmi, jikokin musulmi, kamakunan musulmi, su ne ke aikata haka. To hautsinewan mata da maza, babu shakka duk lokacin da ta faru, to barna ba za ta gushi a cikin al'umma ba. Ba yadda za a yi namiji da mace su keɓantu ga wuri sa'ana a tashi lafiya. Annabi ya ce la yaqalu rajulun ma'amra'atin ko wani namiji ba zai keɓantu da wata mace ba, illa wa salisuhuma shaitan, face na uku ɗinsu shine shaitan. Zai shiga cikin jikin shi yana busa mishi, yana hura mishi iska na cewa ka taɓi jikinta mana, ko ka yi mata kaza mana. Ita ma zai shiga cikin jikinta yana nuna mata wasu abubuwa waɗanda daga ƙarshe ta ce ɓannar da take faruwa a yau. Babu inda za ka shiga face akwai ɓannar da take faruwa. Idan ka shiga jami'o'i ka tarar da ita, idan ka shiga ofisoshi ka tarar da ita, idan ka shiga asibiti ka tarar da ita, idan ka shiga kasuwa ka tarar da ita, idan ka shiga unguwanni ka tarar da ita. Ga mata nan sun fito, women liberalization, abin nan da Yahuda suke kira zuwa gare shi. Ga yanan ɓanna ta yawaitu, babu inda ba a ɓanna. Ga ma nan ga intanet, in kai ba ka da sha'awa ta matan ma ka mai da hankalinka ga addinin Allah, to da ka shiga intanet sai ga an ɗauko maka mace tsirara an nuno maka, sai ka ce to bari in diba wannan, daga shi dai ba zan wuce gaba ba. Kana kai gare shi sai kaga ka kai ga na gaba, har sai ka kai ga mace da namiji suna tsirara suna lalaci. Mace da namiji tsirara, ga matan Larabawa nan da hijabinsu, suna cire hijabinsu zo tsirara su yi lalaci da mazaizai. Musamman ma akwai mata waɗanda ga hanya ma tsirara suke yawo ana ta taɓi, musamman a ƙasashen Turai. Mace za ta zo tsakiyar hanya magangama sai ta cire riga, ta cire wando, ta koma tsirara kamar yadda Allah ya halicce ta, ta riƙa ɗaukar fotuna, mutane na ɗaukar ta, kaga an bi ta ɗi sai ta kai ƙarshen titi, ta shiga nan ta fita nan. Yaushe ne ci gaba ya mayar da mutane su hakuma kamar awaki? Yaushe ne ci gaba ya mayar da mutane kamar jakuna? Jaki tsirara, ke tsirara. To.
To ina batun ci gaba yake? To ba wani abu ba ne gaba Yahude kullum dai shi dai a saba ma Allah. Bai iya samun nasara ga musulmi sai ya raba mu da addinin Allah. Don haka dare da rana aiki suke su raba mu da addinin Allah. Kai yau duk da talla za a yi, sabulu za a talla sai ga an yi hoton mace ko? Sai a nuno su gaɓɓai nata. Babu abin da za a talla, kai duk da waya ka buga a ce maka baka samu ba, muryar mace za a sa maka. Don haka ta kowane gefe sai Allah labo ka. Idan kana jami'a ga su can jami'a sai kwalliya tsirara, kasiyatun ariyatun. Idan ofis kake ga sunan suna yawo ofis ofis, kasiyatun ariyatun. Idan kasuwa ne kuma suna nan suna yawo cikin kasuwan ne, kasiyatun ariyatun. Idan talabijin ka buɗa, kasiyatun. Ƙur'ani fa za ka kunna ga intanet, sai haka ga ƙur'ani na wucewa, amma can sama sai a yi ƙil sai a nuno maka hoton wata mace. Zahara al-fasadu fil barri wal bahr, barna ta bayyanu fil barri a cikin tudu, wal bahar da kuma cikin ruwa, bima kasabat aidin nas, ga abin da hannuwan mutane suke aikatawa. To dukkanin wani mutum wanda mace ma'abuciya mansib mai kyawu kuma ta neme shi lalaci, ya ce mata inni akhafullaha, ina tsoron Allah. To wannan ainihin kiyama Allah Maɗaukakin sarki zai sa shi cikin inuwa ranar da babu wata inuwa sai inuwar Allah. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin, da mutumin da yayi kyauta da yayi wata sadaka, fa akhfaha, ya ɓoye ta, hatta la ta'lama shimaluhu ma anfaqa yaminuhu, har sai da ya kasance hannun shi na hagu bai san abin da damar shi ta ciyar ba. Ya dunkule kawai ya miƙa, ba ya son a faɗi. To babu shakka irin wannan mutumin a wannan ranar Allah Maɗaukakin sarki zai mishi inuwa. Mutane na cikin wahala, ana tsaye shekara 300, amma wallahi zai ji kamar ka kabbarta sallar la'asar ne zuwa ka gama sallar, haka zai ganin lokacin. Yana cikin wani irin central air condition min indillahi, yana shan sanyi da ni'ima. Sauran mutane ko suna nan, wasu na kukan jini, wasu na iyo cikin zufa, mutane ana cikin wahala, shi bai kusa abin da ake yi ba. Sai dai irin wannan aikin wallahi aiki ne mai matuƙar wahala. Yarinya budurwa mai kyau mai nasaba ta zo ta neme ka, ta ce Sheikh Abdul Qayyim ya ce mata inni akhafullaha, wallahi aiki ne mai wuya. Waɗannan ayyukan wallahi ayyuka ne masu matuƙar wahala. Na bakwai, wa rajulun zakarallaha khaliyan, da mutumin da ya ambaci Allah yana keɓance ba tare da kowa ba, fafazat ainahu, idanuwan shi suka zubar da hawaye. Ba wanda sai ana cikin jama'a sa'an nan ne zai karanta Ƙur'ani ya riƙa kuka ba ko? Yara ne ana musabaka, sai aka kirawo wata ƙaramar yarinya, tana zuwa tun ma bata ko karanta komai ba ta fara bismillahir rahman, sai kawai ta fara kuka. Sai aka ce ke dakata, ki yi karatu, karatu an ka kawo kenan ba kuka ba. An koya mata 'yan Najeriya ce ita ma ko? An riga an koya mata corruption. Ko za ta yi kuka domin mutane su ɗauka duka mai tsoron Allah ce. Haka ma wani zai zo, akwai lokacin da an yi buɗe baki kawai liman na shigowa saboda tsoron Allah, yana gama fatiha kawai sai ya ja baƙara. Sallar magariba mutane kawai sun kurɓa fura suna jiran su su samu abin da suka ci. Kaga duka ba irin wannan ba ne. Wani alaramma ne yana cikin mujallad na 4 na littafin Siyaru a Alamin Nubala, ya zo Tamim bin Aus Addari yana tambaye shi, wai kai hizib nawa kake cikin dare?
Sai ce, "Dakata, ni ba irin ku ba ne, wanda zai je yi ma Allah bauta daban ya dawo cikin mutane yana faɗi domin a ce shi mai karatun Ƙur'ani ne. To ni ba irin ku ba ne. Ba wanda ka yi don mutane ba, ba wanda zai ja bakara cikin mutane ba, idan yana shi kaɗai ya laɓe ya ja ina tsina ya duka ko duka akwai su. A'a, wanda yake khaliyan, yana shi kaɗai ya kira Allah, ya ji tsoron Allah har idanuwan shi su zubar da hawaye. To irin wannan a wannan yinin Allah Maɗaukakin sarki zai mishi inuwa. Wanda ma muna da hadisi a cikin Aljami na Imamu Tirmizi, hadisi na 2311, yana cikin Sunanun Nasa'i, Almujtaba, yana cikin Sahihul Jami, hadisi na 7778, daga Abu Huraira, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, la yalijun nara ahadun, ya ce wallahi bai taɓa shiga cikin wuta, baka min khashiyatillahi azza wa jalla, wanda ya yi kuka saboda tsoron Allah mai girma da buwaya. Mutumin da ya yi kuka don tsoron Allah, ba don mutane su ce shi mai tsoron Allah ba ne, to irin wannan mutumin bai shiga wuta hatta ya udan labanu fiddar'i, har fa sai in nono yana komawa cikin hantsa. Bayan an tatso madara ga shanuwa, sai ya zamanto ya sake komawa. To in har yana komawa, to wannan mutumin yana shiga wuta. Wa ke faɗin haka? Man la yantiqu anil hawa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka ma a wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ƙara mana irin waɗannan mutanen. Ruwaya ce ta Muslim, hadisi yana a Sahihu Muslim, shine hadisi na 3006. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man anzara mu'usiran, wanda duk ya yi ma talaka jinkiri, aw wada'a anhu, ko kuma ya kayan mishi da bashi, to azallahu Allahu fi zillihi, Allah zai sanya shi cikin inuwar shi. Kana bin talaka bashi, sai ka zo ka tarar da shi yana cikin wahala, kuma ka tabbatar da cewa wallahi bai da abin nan, yana ‘yan ɓoye-ɓoye haka, sai ka cewa ne, "Dakata, na fahimci gaskiya wane kana cikin matsala, baka da hali, don haka wane na jinkirta ma da nan har zuwa wani wata." Wani wata ya dawo, ka gan shi cikin wani hali, ka ce, "Kai wane, bashin nan ba za ka iya biyan shi ba, saboda Allah kurum na ga cewa ya kamata in yafi maka bashin nan, don haka tafi, na yafi maka." To a wannan yinin wanda ya aikata haka, babu shakka zai samu kanshi mutane na iyo cikin zufa, amma shi yana iyo cikin rahamar Allah, yana iyo cikin central air condition min indillahi. Akwai wani mutum, na saba ba mu kissa shi, kissa ce muttafaqun alai, wanda wannan mutumin ɗan kasuwa ne. Sai ya riƙa faɗa ma yaran shi, ya ce, "Ku duba, duk wanda yake marar hali, talaka daga cikin waɗanda muke biya bashi, to a kayan mishi da bashi, a yafe mishi." Sai Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta mishi shiga aljanna. Aljanna ta kasance wajibi sai ya shige ta saboda wannan aikin da ya aikata. Don haka mutumin da ya aikata irin wannan aikin, babu shakka Allah zai taimake shi. Hadisi na 804 a cikin Sahihu Muslim da hadisi na 21,642 a cikin littafin Al-Musnad na Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, wato Imamu Ahmad bin Hanbal, da littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 3992. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mai karatun Suratul Baqara da Ali Imrana, su ma za su zo yinin kiyama suna inuwa gare shi. Za su zo yinin kiyama ka annahuma gamamatan, kamar su wasu ainihin giragizai ne, za su zo su yi mishi inuwa. Wanda ma muna da wani hadisi na daban mai nuna ma sahibul Qur'ani ma Qur'anin zai mishi haka, zai zo ya mishi inuwa a yinin da babu wata inuwa sai inuwar Allah. Don haka ‘yan uwa musulmi, Mu yi ƙoƙari mu kasance cikin masu aikata irin waɗannan ayyukan domin mu samu rahama da jin ƙai a wurin Allah a lokacin da ɗan adam yake cikin ban tausayi. To ayar tana magana, ta ce la tajzi nafsun an nafsin shay'a, wata rayuwa ba ta amfanar wata rayuwa da wani abu. Wala yuqbalu minha adlun, kuma ba a karɓar fansa a cikin wannan yinin. Wala tanfa'uha shafa'atun, kuma ceto bai amfani. Sai wasu suka ce don haka babu ceto ga baki ɗaya. Suka yi amfani da zahirin wannan ayar da ire-irenta suka ce babu ceto, wanda babu shakka sun tafi bisa ga fahimta ta kuskure. Ceto gaskiya ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ceci al'umma, kuma wasu daga cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ma annabawa za su yi ceto, sai dai ceton ma kashi-kashi ne, kuma ceton yana da ainihin sharuɗa kamin a yi shi. Amma bari mu karanta aya biyu ko uku waɗanda ke nuna akwai ceto ɗin. Allah Maɗaukakin sarki yake faɗi a Suratul Baƙara aya ta 255, man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Kun ga muhallu shahid a nan faɗar Allah Maɗaukakin sarki man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Wane ne yake yin ceto a gurin Allah face da izini na Allah? Kenan ana yin ceton amma sai da izini ko? A Suratu Yunus aya ta 28 a gurguje Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma min shafi'in illa bi iznihi, babu wani mai ceto da zai yi ceto face da izinin Allah. Kenan aya da ke kore ceto tana kore ceto ne ba da izinin Allah ba ko? Domin Alƙur'ani babu tunƙa da walwala a cikin shi. Alƙur'anu yufassiru ba'dahu ba'dan, ɓangaren Alƙur'ani fassara ɓangare yake yi. Sannan wani wuri Allah ya ce wala yashfa'una illa liman irtada, su masu yin ceton ba su yin ceto sai da wanda Allah ya yarda. Ashe kenan ana ceto ko? Don haka ana ceto, babu shakka ceto gaskiya ne. Wanda wannan ceton bisa ga karantar Alƙur'ani da Sunna malamai sun kasa shi har zuwa kashi bakwai. A gurguje ba zan tsawaita ba saboda na taɓa bayani mai faɗi game da ceto ko? Na farko akwai ceto wanda ake kira a shafa'atul uzma, ceto mafi girma. Wahiyar shafa'atul khassa bihi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan nau'in na ceton ceto ne da yake bantu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu wani bawa daga cikin bayan Allah, mutum ne ko aljani ko mala'iki, wanda ke da damar yayi irin wannan ceto in ba Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya shafa'atun khassatun bihi sallallahu alaihi wasallam haisu yashfa'u fi ahli al-mawqif. Lokacin da Annabi zai yi ceto ga mutane waɗanda suke tsaye sadda mutane na cikin zufa, ana cikin zufa, mutane na iyo cikin zufa, to Annabi ɗaya zai yi wannan ceton. Saniha, nau'in ceto na biyu. Nau'in ceto na biyu shine ceton da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi a shafa'atu fi qaumin, Yadkhuluna aljannata bighairi hisabin, waɗanda za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Za a ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mutum 70,000 cikin al'ummar shi su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. To inda duk ya tafi ya ɗauka ƙwara guda, sai ya ɗauka ƙwara 1000, sai a ce ɗaya. Ya ɗeba ƙwara 1000, a ce biyu. Ya ɗeba ƙwara 1000 har sau 70,000 ɗin. Kun ga za su tashi su koma mutum miliyan 70. An gane? Za su tashi su koma mutum miliyan 7, afwan, mutum miliyan 7. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam zai cece su. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi kuma ya daɗa ƙara mishi. Nau'in ceto na uku, salisuha, shine ceton da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi ma masu manyan laifuffuka a cikin al'ummar shi. Shafa'atuhu sallallahu alaihi wasallam fi ahlil kaba'ir min ummatihi mimman dakhala nara fa yukhrijuna minha. Ceton da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi ma ma'abuta kaba'ira a cikin al'ummar shi daga cikin waɗanda suka shiga wuta, fa yukhrijuna minha, sai a fitar da su daga cikin wannan wutar. Ibn al-Qayyim yake ambatawa, ya ce wa aksarul ahadisi sariha, mafi yawan hadisai suna bayani ga fili fi anna shafa'ata, cewa ceto fi ahli tauhidi min arbabil kaba'ir, wanda za a yi a cikin ma'abuta tauhidi musulmi kenan, min arbabil kaba'ir, daga cikin waɗanda suka aikata manyan laifuka. To inna ma takunu ba'da dukhulihim nar, zai kasance bayan shiga su ne cikin wuta. Wa amma an yashfa'a fihim qabla ad-dukhul, amma Annabi ya cece su gabanin su shiga wuta, fala yadkhuluna, ya zan ba su shiga wutar. Yace to falam asfar fihi bi nassin, ban taba samun nassi ga wannan ba. Masu aikata kaba'ira, akwai manyan laifukan da ake kira kaba'ira ko? Ibn Hajarin al-Haythami ya yi littafi da ake kira Az-Zawajir, wanda yana karantar da manyan laifuka waɗanda mai aikata su zai shiga wuta. Haka ma Imamu Zahabi ya yi littafi Al-Kaba'ir da dai sauran malamai. So waɗanda suka aikata kaba'ira za su shiga wuta, su kan sai sun kai cikin wuta, sai Annabi ya tsamo su cikin wutar a mayar da su zuwa aljanna. Nau'i na huɗu shine rabi'uha, shafa'atuhu sallallahu alaihi wasallam fi aqwamin qad tasawat hasanatuhum wa sayyi'atuhum, ashabul a'rab, mutanen nan waɗanda ayyukansu na gari sun yi daidai da ayyukansu munana, waɗanda za a aje bisa ga wani tudu tsakanin wuta da aljanna ko? Ashabul a'raf. So waɗannan su duba cikin wuta, su yi tir da abin da ke cikin wuta, su leƙa aljanna, su kama yabo suna fadanci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cece su, ya sa a kwashe su ga baki ɗaya a yi aljanna da su. Alhafiz Ahmad bin Ali ibn Hajarin al-Asqalani a littafin Fathul Bari, mujallar na 13, shafi na 250, ya ce wa ashabul a'raf yadkhuluna aljannata bi shafa'ati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mutanen nan da ayyukansu na gari suka yi daidai da miyagun ayyukansu, aka aje su bisa wani tudu tsakanin wuta da aljanna, to za su shiga aljanna da ceton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai na biyar, khamisuha, na biyar shine shafa'atuhu sallallahu alaihi wa sallam, ceto Annabi sallallahu alaihi wa sallam, an yi azina li jami'il mu'minina fi dukhulil janna, ya zan a ba da izini ga dukkanin mu'minai ga baki ɗaya su shiga aljanna, ya kasance babu wani mai imani wanda ya rage face ya shiga aljanna. Wanda ma za a samu wani mutum wanda tun da ya musulunta bai taɓa aikata aiki alkhairi ƙwara ɗaya ba, Bai taɓa sallah ba, bai taɓa azumi ba, bai taɓa zakka ba, bai taɓa hajji ba, bai taɓa taimakon iyayen shi ba, bai taɓa taimakon musulunci ba, bai taɓa aikata aiki na gari ko ɗaya ba. Mutum ne wanda yake tare, wanda yake tauri, ya shiga wuta, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya yi mishi lauya a gobe kiyama. Ya Allah, to ai yana da kalmar la ilaha illallah. Yanzu ya Allah, za ka ƙona mai kalmar la ilaha illallah ya tabbata cikin wuta? Allah ya ce ba zan ƙona ba. Sai Allah ya ce to a fitar da shi. Sai na shida, sadisuha shafa'atuhu sallallahu alaihi wasallam fi raf'i darajati man yadkhulul jannata. Ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam ga ƙara ɗaukaka daraja waɗanda suke cikin aljanna, fauka ma kana yaktadihi sawabu a amalihim, ya zan a ba su daraja wadda ta fi matsayin aikin da suka aikata. An shiga aljanna kuma sai Annabi ya ga ta wace hanya ce zai bi ya taimaki al'umma. Sai ce ya Allah, wane gidan da aka bashi na aljanna ya cancanta a bashi wanda ya fi shi. Ya Allah, ai ya taɓa aikata aiki na aiki kaza, ya taimaki musulmi lokaci kaza, lokaci kaza, ya so microphone ya kawo masallaci, ya so speaker ya kawo, ya gina masallaci, ya yi wani aiki na gari. Ya Allah, a dibi waɗannan ayyukan. Sai Allah ya ce to a ƙara mishi wata daraja. Haka za a yi a ta ɗaukaka darajar mutane. Promotion ɗaya Annabi ke sa ana ta yi, a ɗauke ka aiki yau a maka promotion 10 yau. To idan an yi haka, duk da haka Annabi ya diba dai kuma wani irin ceto ne zai sake yi. Sai ya diba cikin 'yan wuta kuma sai ya ga akwai wasu waɗanda sun cancance cece su, amma su ba musulmi ba ne. Shafa'atuhu sallallahu alaihi wasallam fi takhfifil azab amman yastahiqahu, amman yastahiquhu ko ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam ga sassabta azaba ga waɗanda sun cancanci dawwama cikin wuta. Akwai Abu Lahab wanda baffa Annabi ne ko? Annabi zai cece shi a sassabta mishi azaba, domin sadda aka kawo mishi albishir na cewa an haifi Annabi, ya yanta baiwa, sannan kuma ya yi magana magana mai kyau. Haka ma ceton shiga Abu Talib, wanda Al-Abbas ya ce ya Rasulallahi, hal na fa'ata Aba Talib? Sai ma zo da shi na fa'ata, ba ma hal tanfa'u Aba Talib ba. Shin ko ka amfani Aba Talib? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am. Ya ce zan same shi fi gamratin minan nari, can ƙasan ƙasan wuta. Ya ce sai in ɗauko shi in aje shi fi da hadahin minha, ga ganga ganga gefe gefen wuta. Ya ce ma shi za a maishe shi ma garwa shi ɗaya ne na wuta zai taka. Ya ce amma kuma duk da haka nan fa ya gali minhu dimaguhu, ƙwaƙwalwar shi tana tafasa, yana jin cewa ya fi kowa azaba. Wa innahu la ahwanu ahalin nari azaban yawmal qiyama, shi yafi kowa sassabce azaba a yinin kiyama, amma gani yake kamar yafi kowa. To Annabi zai sa a sassabta ma wasu azaba duk da yake su ba musulmi ba ne. Kun ko ga Allah madaukakin sarki ya faɗi gaskiya, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Akwai bayin Allah na gari waɗanda za a ba ceto, su ma ba kowane irin nau'in ceto ba, kuma su ma sai sun cika sharuɗa na ba da ceto ɗin. Na farko sai sun cika, sai an ba su izini, al'iznu lishafi'i an yashfa'a ko? Sai an ba su izinin su yi ceto, man zallazi yashfa'u illa bi iznihi. Sannan na biyu sai an samu ridallahi anil mashfu, yadda Allah ga wanda an ka ci a cita ɗin. Ba haka ɗaya zai zo ya cici wanda ya ga dama ba. Mahaddacin Ƙur'ani zai ceci mutum 40 cikin dangin shi, amma ba haka nan kawai zai zaɓi wa'anda ya ga dama ba. Zai ce ya Allah babana, sai Allah ya ce to na baka izini ceto shi. Ya Allah mamata, a ce ceto ta. Ya Allah wana, sai a diba ce a ban da shi. Ya Allah ƙanina, a ce to ceto shi. Ya Allah wane, haka za a bi. Shi ma ba haka ɗaya zai riƙa tsamo wanda ya ga dama ba, a'a, Sai Allah ya bashi izini. Wala yashfa'una illa liman irtaza. Ba su ceto sai ga wanda Allah ya yarda a ceta. To sai dai muna roƙo Allah ya sa mu kasance cikin waɗanda za awa wancan ceton na babu hisabi. Kada mu zamo cikin waɗanda sai an kai wuta sannan a fitar da mu. Ba mu fatan mu zamo cikin waɗanda aka wa irin wannan ceton. Mu zamo cikin waɗannan 70,000 ɗin nan da aka yi ma ceto ko hisabi ba su da. Ana zuwa yinin kiyama, Annabi zai yayo su haka, sai a ce a jefa aljanna. Haka za a yi ta kwasa a jefa aljanna, sai a jefa ni. Ina ciki sai in ga Abdul Qayyum ko? Sai a yi ta jefa mu a cikin aljanna. Don haka kun ga akwai ceto kenan. An fahimci wannan? Kenan faɗar Allah wala tanfa'uha shafa'atun, rayuwar da Allah bai so a ceta ba, wala tanfa'uha shafa'atun, ceto bai amfaninta. Kuma wala hum yunsaruna, ko ba a taimakon irin wannan rayuwar. An gane? Shine ma'ana. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Akwai tambayar da wasu suka turo mai amfani cewa yanzu ana recruiting na sojoji ko da wasu ma'aikata na kaki. To an sa musulmi su je wajen training cikin irin wanga mummunan zafi da kuma azumi. Abin yana da wahalar gaske. Wasu malamai suna kira ga gwamnatoci da cewa don Allah a ɗage shi bayan azumi. To ni ana wa ganin ba ma sai su yi wannan kiran ba. In dai don Allah mutum zai yi, in dai don Allah mutum zai yi, to ya sha azumin, ya je ya yi training ɗin, bayan sallah sai ya ranka. Kun ga in an yi haka da niyyar shari, ana ganin cewa an yi haka ne domin musulmi su kasa. To in sun ga musulmi don ai musu haka sun aje azumi sun ranka bayan sallah, ba ɗaya aka sake haka. Wata shekara ba sai an roƙe su an ce don Allah ba, su da kansu ba za su yi ba. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu, domin addinin musulunci addini ne mai sauƙi. Matafiya an sassafta mishi, an ce ya aje azumi. To na ga irin wanda yake wannan aikin. Jihadi ne, amma ga wanda ya fi sabilillahi. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu, ya karɓa muna ibadodinmu, abinda muka faɗa daidai ya ba mu ladashi, wanda muka faɗa bisa ga kuskure kuma ya gafarta muna. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يصفون وسلام.